Za ga mutum kamar rashin lafiya ce take damunsa, lafiyar salau. Kana wai a sai paracetamol a bashi ya sha? A'a, a siyo shinkafa da taliya a haɗa, a dafa masa da nama a bashi, zai warke. Shi wannan kawai ita ce bukatarsa. Muna da matsala wallahi. To yanzu kun ga a zo a jama irin wannan yanayin mala, a ce wai sai wasu shekaru sannan na me? To amma mu Allah ya gaya mana, walau anna ahlul qura amanu wattaqaw, ko Allah ce ya la fatahna alaihim barakatun minas samai wal ard. Kawai da za mu ɗauki waɗannan abubuwan guda biyu, mu imani, mu ji tsoron Allah. Allah ya ce albarkatun da ke sama duk Allah zai buɗe zo mana su, wanda yake ƙasa Allah zai buɗe su das su fito. Yanzu mu yi wannan magani, na ruwanmu da wani bature, na ruwanmu da wani bayahudi, na ruwanmu da wani World Bank? Wallahi ba ruwanmu da ita, wallahi ba ruwanmu, ko shugaban ƙasa ba ruwanmu da shi. Ya je ya riƙe ya ta tada dalar shi ta shafa, yana nan yana kallon mu za mu rayu. Fir'auna ma ba ya gama ba, annan Musa bai tsira ba, waye sanadinsa? Tun fa yana karamansa, yana yaransa ma bai zo ciki ba, aka ba shi labari aka ce akwai wanda zai zo ya fatali da gwamnatinka. Da aka yi ga abin da ya fi masa sauƙi kawai shi kenan, duk ɗa namiji a cilla shi kawai kar ya rayu. Ku duba rashin mutunci, yara ƙanana ko yaƙi ake ba a taɓa su, mata ba a taɓa su, gine-gine ba a rugurguza su, gonakai ba a lalata su, bishiyoyi ba a musu illa. Amma haka ya sa fa aka dinga yanka 'ya'yan jama'a, 'ya'yan jama'a, 'ya'yan jama'a. To ana ja da Allah ne? Sai ga Annabi Musa ya rayu kuma an rene shi a gidan Fir'auna, a gidan Fir'auna kuma, wanda kuma shi ya sanadin tafiyarsa lahira. Ba ku da wata dabara da za ku gane, kawai ku ba Allah. Amma wallahi bature kai ku zai yabaro ku, su za su ji daɗi, ko kuma kuna son mulki. Da haka kuna magana 2027 su sake taimakon ku, da haka ku dawo. Mu ko muna gaya wa Allah muna da Allah, kuma za mu riƙe Allah, ko mun san Allah zai barar da ku in Allah ya yarda ba za ku sake yi ba wallahi. In dai wannan azaba ce, wannan wahalar ce, na rantse da Allah, in Allah ya yarda wala ba za ku koma ba. Yanzu ko a mafarki mutum yana bacci ka dake shi, ka tashi ka tashe shi, ka ce wannan mutumin shi zai ƙara koma, kai ka kuma zaɓarsa. Ha ba mala, ana cikin bakar wahala, iyayenka ba tsira ba, ƴaƴanka ba tsira ba, danginka ba tsira ba, maƙotanka ba tsira ba, abokanka ba tsira ba, duk wanda ka haɗu da shi fa wallahi sai ya yaƙe shi. Amma kar ka ɗauka wai nishaɗi ne, ba wani maganin nishaɗi. To malam, kana ɗan samu kana gurgurawa, mai mota ya ajiye mota, mai mashin ya ajiye mashin, mai keken ma ya ajiye keken, saboda ba mai zai zuba ba, amma kayan gyaran keken shi ma ya yi tsada. Ya zai yi? Da yawa fa kowa malam so ake saya koma talaka. Na faɗa mana kwanan nan wallahi za ku dinga fara ganin mutane da haɗin bauta. Kun ga dai an daina haɗin bauta. Ka ga doguwar rigar mutum daban, wannansa daban, an daina. Ka ga mutum da maho ya zo saboda mai ya ɗauki zare da allura ya yi faci, babu. Amma alamu yanzu suna gwada mai wallahi sai sun yi wannan. Wato wani hoton ɗan katun da na ga ake saka ba, tsohon shugaban ƙasa yana gaya shi wannan sabon shugaban ƙasa yana cewa ka daɗa matse su fa, har yanzu ba ka san suna anko. Eh, wai mata ba su daina yin anko ba. Allah ya kyauta, Allah ya ba mu mafita.